Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna A Tsakanin So, wanda Aisha Angel ta wallafa. Gaba ɗaya yinin ranar bai kira ta ba, kwana 2 yana ta fushi, ita ma sai ta ɗauki fushin da shi. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya kira ta. Bai tada mata maganar ba, ita ma sai ta share, ya tado mata hirar karatu. Ya ce, "Rumana, me yasa kika tsayar da karatun boko?" Ta ce, "Ba ni bace na tsayar da karatun. Abba ne ya ce daga primary karatun ya isa haka. Duk yadda aka yi amma ya ƙi yarda in ci gaba. Shine karatun ya tsaya, sai dai Islamiyya da nake zuwa." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ke ma baki son karatun ne?" Ta girgiza kai kamar yana gabanta. Ta ce, "Ina son karatu kuma ina da buri a kansa." Ya cika da mamaki ya ce, "Idan haka ne, me yasa baki matsa masa akan ya barki ki ci gaba ba?" Ta ce, "Saboda Abba baya magana biyu. Tunda ya ce ba zan ci gaba ba, ba zai bari ba. Babu wani amfani na ci gaba da juya maganar, shi yasa na haƙura. Idan da rabon karatun sai kaga an yi a gaba." Ya ce, "Gashi ni kuma ba zan bar matata ta yi karatu ba, sai dai ta gama kafin mu yi aure. Saboda ina son na auri wacce baki ɗaya lokacinta zai kasance na kulawa da ni da yara. Amma da kika daina karatu me za ki yi?" Bata kawo komai a ranta ba ta ce, "Babu komai." Ji ta yi ya ce, "Har da auren?" Ta ce, "Babu ruwana." Ya yi dariya kawai ya ce, "Uhum, ina jinki." Ta ce, "Ina dai jinka." Ya ce, "Okay, to mu koma WhatsApp." Ko da ta shiga WhatsApp ɗin ta samu har ya yi mata magana, inda ya ce, "Ban yarda ba, ko dai aure kike so in turo a saka mana rana?" Dariya ma ya bata sosai, amma ta ƙi ta yi masa reply. Ya ce, "Gaskiya Rumana kina da abin dariya, amma ba na minti 2." Daga haka ta koma Instagram ta biyo wa Abdulrahman suna hira a comment section. Ashe Adil ya gani, haushi ya kama shi. Ya kira ta yana ta faman bala'i, "Daga na ce miki zan je in dawo sai ki koma wani wajen. Ina son magana da ke kuma so nake mu yi ta kamar yadda muka yi magana ɗazu. Ina nufin idan na yi miki magana ina son amsa a take a lokacin." Kafin ta yi magana ya tsinke kiran. Tana hawa WhatsApp ta ci karo da messages ɗin Abdulrahman, inda ya ce, "Shine ina miki magana za ki yi banza da ni, na kira ki na ji busy. Idan ma a blacklist kika saka ni ki yi gaggawar cirewa, zan kira ki yanzu mu yi waya. Ki ɗaga ko kuma ranki ya yi mummunan ɓaci." Adil da Abdulrahman sun saka ta a tsaka mai wuya. Kiran yaya Abdulrahman ɗin za ta amsa ko kuwa chatting za ta yi da Adil? Idan ta ce za ta haɗa biyun duka za su gane. Ganin babu mafita sai kawai ta hau WhatsApp ɗin ta yi status da low battery. Ta saka wayar a flight mode ta ci gaba da buga game abinta. Ta ce, "Hakan nan kawai za ku saka min ciwon kai, ban tada wa kaina hankali ba, wallahi ba zan bari ku tada min ba." Har bacci ya soma ɗaukar ta ta jiyo sallama daga tsakar gida. Yaro ne ɗan maƙotansu ya ce, "Adil yana waje." Cikin ranta ta ce, "Ya biyo sawu kenan." Ta zura hijabi ta fita, yana jingine da motarsa ta taka tare tsayawa a kusa da shi. Ya dube ta da damuwa ya ce, "Shi ne kika kashe min waya ko?" Kanta tsaye ta ce, "Babu caji ne." Ya ce, "Ki kawo in saka miki caji da power bank." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, na riga da na saka cajin." Ji ta yi ya ce, "Kamar ba ku da wuta." Ta ce, "Ji mutum da neman ba'asi. Eh, amma ai ban ce maka da wuta na sanya cajin ba ko? Na ce maka ne kawai wayata babu caji kuma na saka caji. Ko ma da menene na saka ne na sani." Idan akwai abin da yake bata haushi akan Adil bai wuce shegen kishin tsiyarsa ba. Bata gama wannan tunanin ba ta tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Menene tsakaninki da Abdulrahman da har yake furta miki kalmar so a bainan nasi? Idan na yi magana ki ce babu komai a tsakaninku." Kanta tsaye ta ce, "Ɗan uwana ne." Ya katse ta da faɗin, "Cousin ɗinki dai." Ta jinjina kai ta ce, "Eh, cousin ɗina ne, sai dai abin da ka gagara fahimta shine yaya Abdulrahman ya wuce ɗan uwa a wajena, kallon jigo nake masa. Me a tsakanin ku to?" Ya ƙara jefo mata wata tambayar. Ji ta yi ranta ya ɓaci, ta murtuke fuska ta ce, "Cousin ɗina ne. A tare ka gan mu, don haka baka isa ka raba mana zumunci ba. A haka muke, idan ka ga za ka iya to, idan ka ga ba za ka iya ba sai ka ƙara gaba. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Soyayya ce babu dole a ciki." Ta juya ta shige gida, yana kiran sunanta ta yi banza da shi ta ƙyale. Har washe gari ta ki buɗe wayarta, baki ɗayansu haushinsu take ji. A ranar Abdulrahman ya duro garin Katsina, lokacin tana Islamiyya.
Har falo ya samu Abba ya rusunna tare da gaida shi. Abba ya amsa da murmushi akan fuskarsa ya ɗora da faɗin, "Na shigo aka ce min ka zo." Abdurrahman ya yi ƙasa da kansa ya ce, "Eh, tun ɗazu na zo, ina wuni?" Abba ya ce, "Lafiya ƙalau. Jiya yaya Rabe ya kira ni ya faɗa min maganar da suka yi da hajiyarka, kuma ya faɗa min cewa ya baka Rumana. Don haka babu abin da zan ce sai dai Allah ya baku zaman lafiya." Abdurrahman ya amsa da amin, nagode, Allah ya ƙara girma. Abba ya ce, "Amin, kada ka damu, Rumana taka ce, domin ba zan yi ja in ja da abin da yayana ya zartar ba. Ko da cewa yayi babu kai babu Rumana, ba zan bugi ƙirji in ce na baka ita ba. Sai dai in taya ka roƙonsa. Rumana ba ta da mijin da ya wuce ka, aure babu fashi. Kai mai yi wa wani hanyar aurenta ne, don ka ce kana son ta ba zai zama damuwa ba, sai a yi tuwo na mai na dakan ɗaka shekar ɗaka tankaɗen bakin gado. Kan Abdurrahman a ƙasa yake zuba godiya tare da addu'ar Allah ya saka da alkhairi. Abba ya amsa da amin ya ɗora da faɗin, "Ka samu ganinta kuwa?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, da yake lokacin da na zo tana Islamiyya, amma yanzu ta isa dawowa." Abba ya ce, "Ka je ka same ta, ka saki jikinka kamar yadda kake a da." Abdurrahman ya gyaɗa kai sannan ya miƙe ya fita zuwa ɗakinta. Dawowarta kenan daga Islamiyya, ta sauya kaya zuwa doguwar riga, ta lulluɓe kanta da mayafi. Sai da ya yi knocking tare da sallama sannan ya murɗa handle ɗin ya shiga. Ya goya hannuwansa a ƙirji yana kallonta yana murmushi. Ya ce, "Kada ki ce ban gane ki ba, na gane ki amma da ƙyar." Ta gane yana so ya ce ta yi kyau ne. Ta murmusa ta ce, "Ban ɗauki murya ba ɗazu, me kake yi a nan?" Mamaki ta bashi. Ya gano tun daga wancan ranar ba ta so suna zama waje ɗaya. Wataƙila don kada ya gane ita ce ta turo saƙon, sai dai ta riga da ta makara, bakin alƙalami kuma ya bushe. Sai ya juyar da maganar zuwa wani abin daban, ya ce, "Amma kin san ko da ni ɗan iska ne, ba zan yi iskanci da ke a gidanku ba ko?" Ta zaro idanu ta ce, "Subhanallah, wallahi ba haka nake nufi ba." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ko ma me kike nufi dai ke kika sani." Ganin kamar ya ɗau zafi da maganar ta ce, "A bar maganar." Ya ce, "An bari. Dama zuwa na yi in faɗa miki na gano wacce take turo min saƙonnin nan da na nuna miki a waccan ranar. Har na yi magana an bani aurenta, nan da lokaci kaɗan za ta kasance matata, sannan kuma farin ciki na." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Amma na taya ka murna sosai, ka ce mu shirya cashewa, auren yaya Abdulrahman ai dole ne in yi rawa." Ta juya ta ƙara juyawa tana nuna masa yadda za ta cashe, ya ce, "Da an yi amarya marar kunya." Bata san lokacin da ta tsaya da rawar ba, ta zaro idanu waje tana faɗin, "Kace me?" Ya ce, "Abin da kunnuwanki suka jiye miki mana, aikin ji ni sarai." Shiru ta yi, shi ma ya yi shiru. Muryarta tana rawa ta ce, "Amma wace ce wannan mai sa'ar wacce sami miji kamar ka?" Ta tambaya ne domin cire kanta daga kokwanton da yake neman juye mata tunani. Idonsa a kanta ya ce, "Rumana." Ta ce, "Na'am." Murmushi yayi ya ce, "Kin tambaye ni wace ce mai sa'ar, amsar ki ita ce Rumana. Rumana ce wannan mai sa'ar." Tsurewa ta yi tana ƙifta idanuwa kamar tsohuwar munafuka. Muryar ta na rawa ta ce, "Amma dai wasa kake yi ko?" Ya girgiza kai ya ce, "Da gaske nake Rumana, ke ce wacce kike tura min saƙonnin nan. Ke ce wacce take so na, amma kika kasa faɗa min saboda kina gudun fassarar da za a yi miki. Rumana, ke ce farin ciki na, ina son ki kuma ina ƙaunar ki, sannan na yarda da ke, na yarda da cewa saboda Allah kike so na." Jiri ne ya kwashe ta, saura kaɗan ta faɗa a ƙasa, ta dafe bangon da ke bayanta. Baki ɗaya jikinta rawa yake yi, yayin da zufa take keto mata ta ko'ina duk da esin da ke ɗakin kuwa. Ya ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, babu wanda na faɗawa. Babu wanda ya san abin da ya faru. Na ce musu ne kawai ina son ki kuma ina so zan aure ki, shine aka ce an bani." Rumana ta fashe da kuka. Shi kenan, abin da take gudu ya faru. Taimako a so ya juye mata ya zamo mata halin tsaka mai wuya, ko kuma ta kira shi kitso da kwarkwata mai wuyar sha'ani. Tana kuka ta ce, "Yaushe muka yi haka da kai? Yaushe na furta maka ina son ka? Yaushe muka yi da kai akan ni ce nake turo saƙon? To ba ni bace. Don haka tun wuri ka je ka sake tunani, ka nemo wacce take tura maka saƙo, amma ba Rumana bace. Ka koma ka faɗa musu ba ni kake nufi ba." Ya tsura mata idanu yana girgiza kai ya ce, "Rumana, ke ce wacce take turo saƙonnin nan." Ta kafe shi da idanu tana mai zubar da hawaye. Ta ce, "Idan ni ce, kai tsaye zan tare ka in faɗa maka ina son ka, tunda kai ɗin ba baƙona ba ne. Menene zai saka in yi ɓoye-ɓoye akan abin da nake so? Babu soyayya tsakanina da kai. Adil nake so, shine farin ciki na, mijin da nake da burin aure. Please kada ka shiga tsakanin so ka tarwatsa farin cikin mu." Ya dafe kansa yana faɗin, yarinyar nan tana caza masa kai.
Ƙiri-ƙiri tana neman ƙaryata gaskiyar da yana da tabbacin ita ce gaskiya. Ya daka mata tsawa yayin da idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Ya ce, "Kada ki ƙara kiran sunansa a gabana." Ta durƙusa tana ci gaba da kuka, sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe tana fuskantar ta ce, "Baka isa ka hana ni kiran sunansa ba, saboda shi ne wanda nake so." Sai kuma ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo ta ce, "Please ka tausaya min, kar ka raba ni da farin ciki na, ka bar ni in rayu da wanda nake so." Ya sassauta murya ya ce, "Ni kuma fa?" Ta share hawayenta ta ce, "Sai ka je ka ci gaba da bincike har ka gano wacce take turo maka saƙon, domin ba ni ba ce." Ya girgiza kai ya ce, "Rumana, ke ce." Ta ce, "Menene hujjarka?" Ya ce, "Hujjoji gare ni ba hujja ba. Kuku uku ne, Rumana, Halima, Nana Firdausi. Hujja ta farko, Hausar da kuke amfani da ita. Abin da ya saka na gane ke ce, saboda da Hausar da kike da ita aka rubuta saƙon. Zubin rubutun sak yadda kike replying chat ɗina. Nana Firdausi Hausar ta ba irin take bace, ita kuma Halima magana ɗaya biyu sai ta saka Turanci. Duk da akwai kalmomin Turanci a ciki, amma akwai kalmomin da nake da tabbacin da su za ta yi amfani, saboda za su fiye mata sauƙi. Beside, rubuta wasiƙar soyayya da Hausa zai yi mata matuƙar wahala. Hujja ta biyu kuma, kalmar ruɗin dole da kika yi amfani da ita. Ko daga barci na tashi na ga wannan kalma na san ke ce, babu yanda za a yi su yi amfani da ita, domin akwai kalmomi da yawa da suka cancanta a wajen da kika saka ta, wanda ba wajenta ba ne. Kin yi amfani da ita ne kawai saboda kin saba. Hujja ta uku kuma, a inda kika lissafo sunayenku, sunanki ya kamata ne ya zo a farko saboda kowa ya fi son ki. Kin fi su shiga rai. Idan ana maganar ku, ke ce kike fara zuwar wa mutum a kai, ko da kuwa na Firdausu ko Halima ne za su ambaci sunayen. Amma da yake ke ce kika yi rubutun, sai na nemi sunanki na rasa a farko. Ko da a ɗauka dukkanin ku ɗaya kuke, wato babu bambancin da na faɗa, a haka ma zan yi saurin gane ki, saboda za ki yi tunani idan kika saka sunanki a farko ko kuma a ƙarshe zan yi saurin gane ki. Wannan zai tirsasa saka sunanki a tsakiya domin gujewa zargi." Sai kuma yayi wani shegen murmushi tare da takawa har inda take ya ce, "Angel, dole zan gane ki, domin ba a yi asarar kuɗin karatu ba. Da waɗannan hujjoji guda uku na gane ki. Na farko, ke kaɗai ce kike da irin wannan Hausar a cikinsu. Na biyu, kalmar ruɗin dole da kika yi amfani da ita, wadda ɗabi'ar ki ce furta ta. Na uku, ɓatan kai da kika yi a wajen tunanin yadda jerin lissafin sunayenku ya kamata ya kasance." Daga haka bai ƙara furta komai ba, ya juya ya nufi ƙofa. Har ya fita sai kuma ya dawo da baya ya ɗaga mata hannu ya ce, "Angel, ki daina damun kanki, domin kuwa sai da na koya wa zuciyata son ki sannan na bayyana kaina." Wannan kalma ba ƙaramin tada mata hankali ta yi ba, kenan yana son ta a yanzu. Ta banu taimako a so ya juye mata ƙasa zuwa sama, ta saki kuka mai tsuma zuciya ta ce, "Na faɗa maka ba ni bace." Ya girgiza kai ya ce, "Rumana, ke ce, kina gudun abin da mutane za su faɗi a kanki ne, shi yasa kike nuna kamar ba ke bace. Kar ki damu, babu wanda zai ji sirrinki, ban faɗa wa kowa ba kuma ba zan taɓa faɗa ba. Wannan maganar sirri ce a tsakaninmu. I love you, Angel. Rumana, ina matuƙar son ki fiye da son da kike min. Ke ce farin ciki na, ke ce muradin raina, ke ce wadda nake so, kuma ke ce wadda na yarda da ita. Rumana, na yarda da ke, na yarda da cewa saboda Allah kike so na, kuma za ki zauna da ni a kowanne hali ba tare da ƙorafi ba. Na fahimce ki kuma zan ci gaba da fahimtar ki har ƙarshen numfashina, don haka na tafi." Ta kira sunansa da muryarta da ke rawa saboda kukan da ta sha, ya ɗaga mata hannu kawai ya fita. Ta durƙushe tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Wayyo Allah, me na aikata wa kaina, me na sanya kaina a ciki, me ya kai ni? Gashi daga taimako zai raba ni da wanda nake so, wanda nake matuƙar ƙauna. Adil shine zaɓina. Wasiƙar da na tura wa Yaya Abdulrahman taimako nake so na yi masa domin ya fahimci inda zai samu wacce za ta so shi saboda Allah." Ta faɗa ban ɗaki a guje tana mai ƙara sautin kukanta. Kanta ya yi wata mahaukaciyar sarawa, ta dafe cikinta tana kwarara amai. Sai da ta amayar da dukkan abin da yake cikinta sannan ta silale a ƙasa tana mai da numfashi. Tana goge hawaye, wasu sabbi suna zubowa. Adil ne ya aiko kiranta amma ta ƙi fita. Damuwar dalilin ƙin fitowarta ya sa ya kasa tafiya har Abba ya same shi. Ya rusunna tare da gaida shi. Ya amsa fuska a sake ya ce, "Ka zo wajenta ne?" Adil ya jinjina kai ya ce, "Eh, sai dai na aika bata fito ba." Abba ya ja numfashi ya ce, "Ka je ka turo magabatanka, akwai maganar da nake son tattaunawa da su." Ya wuce ciki ya bar shi a tsaye cike da mamaki. Cike da damuwa ya isa gida.
Ya samu Ashram zaune a compound yana karanta jarida, ya ja kujera ya zauna kusa da shi. Ashram da ya gama karantar yanayinsa ya ce, "Me yake damunka?" Adil ya ce, "Akwai damuwa, menene ya faru?" Adil ya ce, "Rumana ce." "Kana nufin budurwarka?" Jinjina kai ya yi ba tare da ya ce komai ba. "Kun yi faɗa ne?" "Eh, mun yi faɗa, amma abin bai kai haka ba. Tun daga ranar wayar ta take a kashe. Yau na je wajenta, abbanta ya fito ya ce in ce muku yana son ganin ku." "To menene ya haɗa ku?" "Akan cousin ɗinta ne, sai ya rinka abu kamar yana son ta, ita kuma sai ta ce wai babu komai a tsakaninsu. Shine na ji haushi na tambayi dalili, ita kuma sai ta ɗauki fushi. Please ku je ku ji ko menene, idan akan abin ne ku bata haƙuri, ba zan ƙara ba." Ganin yadda ya ruɗe, tausayinsa ya kama Ashram, ya dafa shi ya ce, "Kwantar da hankalinka. Za mu je, sai dai kuma uncle da yaya Khalifa ba sa ƙasar. Amma duk ba za ta gagara ba, gobe idan Allah ya kai mu zan je in ji dalilin kiran. Don haka ku kwantar da hankalinka kaji." Adil ya gyaɗa kai kawai, amma shi da kansa ya san ba zai iya kwantar da hankalinsa ba har sai ya ji dalilin kiran. Ashram ya rasa abin da ya saka tunda Adil ya sanar da shi abin da ya faru yake jin gabansa na faɗuwa. Washe gari da maraice, Ashram ya shirya ya je gidan su Rumana, ya tsaya a ƙofar gida tare da aika yaro, Abba ya saukar da shi a falonsa, suka gaisa. Abba ya ce, "Ya sanar da ku saƙona kenan?" "Eh, babban yayanmu da kawunmu da muka zo a wancan lokacin duk sun yi tafiya ba sa ƙasar, shi yasa na zo ni kaɗai." Abba ya ja numfashi sannan ya ce, "Dama na ce ina neman ku ne domin in sanar da ku, ku sanar da Adil kada ya ƙara zuwa ƙofar gidan nan wajen Rumana. Ina nufin kada ya sake zuwa zance wajenta." Ashram ya dube shi da sauri yayin da a lokaci guda ya ji faɗuwar gaba. Mamaki ya bayyana ƙarara akan fuskarsa ya ce, "Saboda me, malam?" Abba ya ce, "Saboda an yi mata miji." Ashram ya ce, "An yi mata miji kuma?" Abba ya fuskance shi kafin ya ce, "Abdurrahman ɗan ƙanwata ya nuna yana son ta. Har ya yi magana da babban yayanmu, shi kuma ya ce ya ba shi aurenta. Rayuwar Abdurrahman tana da ban tausayi saboda ya daɗe yana neman wadda za ta so shi saboda Allah, amma bai samu ba. Hakan ya faru ne a dalilin tarin dukiyar da yake da ita. Na yadda da tarbiyyar da na yi wa Rumana, na tabbatar za ta zauna da shi cikin aminci. A taƙaice ɗan ƙanwata ya nemi auren Rumana kuma an bashi, don haka ka tsaida ƙaninka daga zuwa wajenta. Ɗaurin aurenta nan da kwanaki kaɗan ne. Dama na yi muku bayani, Rumana yarinya ce mai biyayya, na tabbatar ba za ta ba mu damuwa ba, da fatan ka fahimce ni. Ba kwaɗayi ko son abin duniya ya saka na goyi bayan maganar ba, tausayi, son juna, zumunci da son goge wa ɗan uwana musulmi hawaye shi ya saka na goyi bayan wannan magana." Ashram ya yi jim yayin da yanayin da ke kan fuskarsa ya sauya, kenan yana nufin ya ba da auren Rumana, yarinyar da tun da ya tozali da ita ya kamu da santa, yayin da ƙaunarta take ragargazarsa a zuciya. Ko da dai bai saka wa ransa samunta ba, ya zuba wa sarautar Allah idanu ne har zuwa ranar da santa da ke a cikin ransa zai gaji ya rabu da shi. Amma yanzu suna nufin shi ma Adil ɗin ba za su ba shi ba kenan, shikenan dukkaninsu sun rasa Rumana. Ya yi nisa a duniyar tunani har sai da Abba ya yi masa magana ya yi firgigit ya ce, "Abba, na fahimce ka kuma ban ga laifinka ba, saboda tun farko ka yi mana bayani akan izinin zuwa zance a wajenta kawai ka ba Adil, ba wai aurenta ba. Kuma nan gaba idan ka ba wani aurenta kada mu ga laifinka. Zan yi masa bayani kuma insha Allah ba zai sake zuwa wajenta ba." Abba ya ji daɗi sosai na fahimtar da Ashram ya yi. Dama kuma abin da ya guda kenan a lokacin da suka zo, shi yasa ya faɗa ya jaddada musu akan izini kawai ya bayar ba aure ba. Abba ya ce, "Yauwa, na ji daɗi sosai da ka fahimce ni. Adil kuma ka ba shi haƙuri, ya yi haƙuri. Insha Allah zai samu wacce ta fi Rumana ilimi, tarbiyya da sanin ya kamata, kai da komai ma." Ashram ya yi masa sallama ya fito. Yana fitowa daga gidan ya hango ta tana tahowa. Kallo ɗaya ta yi masa ta juya ta koma da baya, yayin da bugun zuciyarta ya ƙaru. Ta rasa dalilin da ya saka a dukkan lokacin da ta yi tozali da shi sai gabanta ya tsananta faɗuwa. Jiki a sanyaye ta shiga motarsa tare da yi mata ki. A gefen titi ya hango ta tsaye. Ya yi fakin motarsa daidai inda take tare da fitowa ya tsaya a gefenta da damuwa ya ce, "Jasmine, ya za ki yi mana haka?" Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, ya tsura mata idanu yana jin sautin kukanta, yana ragargazarsa a zuciya, yana son ya rarrashe ta amma ya gagara. Ya buɗe mota ya zaro tishu ya miƙa mata. Ta karɓa tana mai ci gaba da shishshekar kuka ta ce, "Ba laifina ba ne, ba ni da yanda zan yi ne, ba zan iya tsallake umarnin iyayena ba, ina neman alfarma a wajenka guda ɗaya." Ya ce, "Uhum, ina sauraron ki." Ta numfasa ta ce, "Ina so idan ka je ka sanar da Adil, ka ba shi haƙuri a madadina.
Ka faɗa masa ba ni da masaniya akan haɗin. Kawai dai an sanar da ni an bayar da ni ne. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta nufi ƙofar gida tana tafiya da sauri kada Abba ya fito ya same ta da Ashram a waje. Ya jima a cikin motar tare da haɗe kansa da stiyari, damuwa ce ƙarara a kan fuskarsa, ya rasa abin da ke masa daɗi. Idan ya rufe fuskarsa ita yake gani, muryarta tana masa amo a kunnuwa. Adil ya gaji da zaman jiran fitowarsa ya iso wajen motar. Ashram ya ɓalle murfin motar ya fito. Yana kallon ƙaninsa cike da damuwa, wanda ya samu macen kirki ya rasa shine kaɗai zai fahimci halin tashin hankalin da Adil zai shiga. Ya kuka yi da su? Adil ya tambaya cikin kiɗimewa. Ashram ya ɗan yi jim kamar ba zai yi magana ba. Kafin daga bisani ya ce, ya ce kar ka ƙara zuwa wajenta, ya yi mata miji, cousin ɗinta za ta aura, ita ma ta ce in baka haƙuri, ba laifinta ba ne, umarnin iyaye ne, kuma ba za ta iya ƙetarewa ba. Yana kaiwa aya ya shige ciki ba tare da ya waiwayo shi ba. Rumana ta sauya ta koma wata iri, tana keɓewa a ɗakinta sai kuka, ta rufe wayoyinta ta watsar, ta ɗauko wani tsohon sim ta saka a tsohuwar waya keypad wadda ta siya da kuɗinta. Bata yarda Umma da Abba sun fahimci komai ba. Sai dai ta rufe kanta a bedroom, ta kulle ban ɗaki, ta kunna famfo ta yi kuka har ta gode wa Ubangiji, sannan ta wanke fuskarta. Abba Rabi'u da kansa ya kira ta ya sanar da ita, ta nuna masa babu komai, ita mai biyayya ce, don haka za ta yarda da kowanne irin zaɓi da suka yi mata. Ya ji daɗi sosai, ya yi ta saka mata albarka. A gidan ta wuni, cousins ɗinta suna ta maganar bikin cike da farin ciki domin sun ƙwallafa rai a kansa, ji take yi kamar ta yi ihu, yadda lamarin auren ya tarwatsa mata zuciya ko zancen ba ta son ta ji ana yi. Ba ta shiga hirar daga mm sai mm, jinta take yi kamar wacce take akan ƙaya. Haka suka dame ta akan ta tsaya ta kwana, ta yi musu dabara da maraice ta wuce gida. Baki ɗaya dangin su birni da ƙauye shirye-shiryen wannan biki suke yi. Ranar Juma'a da safe sanyi ake yi sosai a ranar kasancewar cikin yanayinsa ake. Rumana ce tsugunne a gefen rijiya. Ta tasa kwanuka a gaba ta yi tagumi tana karanta wasiƙar jaki. Tunanin Adil ne fal a ranta. Sanye take da material ɗinkin fitted gown mai ƙaramin hannu. Ta rufe kanta da kallabi tare da yafa ƙaramin mayafi. Ta ɗora rigar sanyi a kai mai hula. Bata ji shigowarsa ba, sai dai muryarsa kawai ta ji a saman kanta. Kallo ɗaya ta yi masa ta watsar, cikin sanyin murya ta ce, ka shiga, tana ciki. Bai motsa daga inda yake ba, yana ta kallonta, ta kawar da kai daga kallonsa ta ci gaba da wanke-wanken da take yi. Tsugunnawa ya yi gabanta yana kallon fuskarta ya ce, Angel, sanyi fa ake yi, amma kika zauna kina zuba wanke-wanke idanu, sanyi yana dukanki, baki gudun yayi miki illa? Haushi maganarsa ta bata, ta saka hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, tare da yi masa wani mugun kallo sannan ta ce, ka daina nuna kamar ka damu da ni bayan ka raba ni da wanda nake matuƙar so, wanda nake da burin aure. Me abin damuwa don sanyi ya illata ni bayan kai da kanka ka yi min illa da tafi wadda zai yi min? Zai yi min illa ne kamar yadda ka yi min, to menene bambanci? Me marabar damba da faɗa? Dafe kansa ya ce, haba Rumana, a tunanina mun wuce wurin nan. Ta ɗago rinannin idanuwanta ta ɗora a kansa ta ce, to ba mu wuce maganar ba, domin ba ni bace, kuma na faɗa maka ka ƙi yarda. Ka rintse idanu ka raba ni da wanda nake so. Na faɗa maka na ƙara maimaita maka ba ni bace. Ni Rumana idan ina son ka ba zan ɓoye ba. Kai tsaye zan tunkare ka ne in sanar da kai domin fito da zancen ba zai rikitar da duniya ba. Me zan yi wa ɓoye-ɓoye a kanka bayan kai ɗin ba baƙona ba ne? Abrahaman ya ce, abin da nake faɗa miki kenan. Ji take kamar ta fasa ihu, tana nuna masa gabas yana nufar yamma. Na faɗa maka ba ni bace, ba ni ce na tura saƙon ba. Ya ce, Look Rumana, ki daina nunawa kamar ba ke bace. Sannan marabar damba da faɗa shine kokawa. Ba damba ba ne amma faɗa ne. A daidai lokacin ne ƙaramar wayarta da ke gefenta ta yi ƙara. Sai da ta goge hannuwanta sannan ta ɗauka tare da dubawa ta ga Ayusha ce, ta ɗaga kiran ta kanga wayar a kunnenta. Ayusha, bana jinki. Mhm, ina jinki yanzu. Wa alaiki salam. Ayya, wayar da nake amfani da ita tana da damuwa shi yasa. To shikenan, sai mun haɗu a Islamiyya. Ta zare wayar daga kunnuwanta ta ajiye a inda ta ɗauke ta. Ya cika da mamakin ganinta da ƙaramar waya, ya ce, ina wayarki? Sai da ta ƙara murtukewa sannan ta ce, tana ɗaki, idan kana so sai in ɗauko maka a barka. Na daina amfani da dukkan abin da ya fito daga hannunka, sai dai idan ya zama dole saboda gudun zargi. Kana min kyauta ina karɓa, ina ganin ka a matsayin ɗan uwana. Ashe kai ɗaukar mai kwaɗayi mai son abin duniya kake yi min. Shi yasa da aka turo maka saƙon babu wadda ta faɗo a ranka sai ni kwaɗayayya.
Abdulrahman ya ce, "Angel, wallahi ba haka bane." Ta rintse idanu tana jin haushinsa yana ragargazar ta a zuciya. Ta ce, "Kenan kwaɗayina ya fi haka ko? Amma kada ka damu, na sauya hali, zan riƙe talauci na. Ko da ƙasa aka dafa a gidan nan zan ci in kora da ruwa, ko da dusa aka dafa shi ma zan ci, amma ina so wannan abin da kake yi ya tsaya a kaina, kar ka saka iyayena a ciki. Mahaifina ya yarda da wannan abin ne saboda yana tausayin ka, ba wai don abin duniya ba." Fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Angel, ki daina faɗin haka. Na yarda da ke, na yarda da cewa saboda Allah kike so na. Abba kuma uba ne a wajena, tun kafin ki mallaki hankalin kanki nake tare da shi, na fi ki saninsa da halayensa na gari. Sai dai ni in baki labarinsa domin tare kika gan mu." Ta ɗaga masa hannu da sauri tana faɗin, "Kada ka ƙara kirana da Angel tunda ba sunana ba ne." A kuma daidai wannan lokacin ne Umma ta fito daga ɗaki ta tsaya daidai kicin. Ganinsa ya sa ta faɗaɗa fuskarta da murmushi. Ta ce, "Abdulrahman, kai ne tafe? Ka zo ka yi sallar Juma'a a garinmu kenan." Ya na haɗi da gaishe ta, ta amsa da sakin fuska ta ɗora da faɗin, "Amma ya ka tsaya a nan cikin sanyin nan, ka shiga daga ciki mana." Kansa a ƙasa ya ce, "Dama tsayawa na yi muna magana, na ce wa Rumana za ta raka ni wani waje. Ta ce wai aiki kika sanya ta." Rumana ta dube shi da sauri, yaushe suka yi haka? Sai wani sinne kai yake yi wai kunyar Umma yake ji. Umma ta ce, "Rumana, tashi ku je mana, ina yi wanke-wanken da kaina." Rumana ta gyaɗa kai ta ce, "To Umma," yayin da Umma ta shige kicin ta bar su a wajen. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.